Allah madaukakin sarki ya fara magana wajen zina a cikin Alƙur'ani, cewa wala taqrabu zina, ita kada ma a kusance ta. Abubuwan da ka sa ai zina su ne Allah madaukakin sarki ya ce kada a kusanta. Amma idan ka dibi sauran abubuwa, mafi aksari wanda Allah baya so a yi, janaye kada a yi su ne. Ita zina, saboda sha'anin ta mai girma ne, janaye kada ma a kusance ta. Saboda mi Allah ya ce haka? Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Saboda ita zinan nan ta kasance alfahshata, kuma hanyar ta tayi muni. Wanda idan ka dibi rayuwar mu yau, abin da ya sa zina ta yi yawa ga gari, ko kuma in ce ga al'umma, ko ina zina ita ce, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce kada a wala taqrabu zina, kada a kusanci zina. To idan ka dibi rayuwar mu ta yau, abubuwan da Allah ya ce kada a kusanta su ne aka fi yawan kusanta. Idan ka dibi yau hakaran yadda ake yin shi, shi hakarewa ba haramun bane, amma akwai ladubban da za ka yin shi da shi. Za a ga mutum ne gaye, bai da kodala, kuma gidansu babu hali, ya sa kan shi hakare, yau a tai, gobe a tai. Kuma hakaren wanda aka yi, fitowa ne ake yi bakin gida, a tai wani lungu wanda daga shi sai ita hakare. Ko ka ga mutum in yana da mota shi, ya je gidan su yarinya ya ɗauko ta, su shiga cikin mota a tai wani lungu, cikin motar ma aka hakare, a shiga cikin mota a kile ana hakare. Wanda kuma manzo Allah ya ce la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahrami. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya keɓance da wata mace ba ce sai da muharraminta. Amma ya shiga mota da sun shiga cikin mota daga shi sai ita, wajen zero r ko wajen inar, wai ana hakare. Kaga nan dole shi ɗaya ya shiga tsakankani. Na'am. Wanda shi hakare ba haramun bane, amma akwai ladubban da za a yi shi da shi. Na'am. Kuma idan ka dibi daga cikin abubuwan da kawo zina yau, wani kabu kabu da ake yi, za a ga mutum ne shi na kabu kabu, ya ɗauko mace uku ko huɗu, an hau da guda gaba ko kuma an hau da uku baya, an hau da guda gaba, an hau da uku baya. Kaga nan dole a samu error. Na'am. Ko kuma idan ka dibi yanayin hitar da mata ke yi, za ga mace ce ta hito da cikin gidawa, saboda wadda ma cikin gidansu ana yi mata magana, idan an kai tana yin lalan hita da cikin gida aka saɓar keke hijabi, sai an hito waje za ana inda za ana sa a hidda hijabin a sa cikin sak. Wannan hitar da ake yi, an sa tuwahi ne kamar ba a sa ba, kasiyatun ariyatun kenan. An sa tuwahi ne amma kamar ba a sa ba. To shi ma wannan yana kawo zina. To shine da inda al'umma ko kuma in ce ƙasa ba ta rage wanga abubuwa ba, to babu yadda za a yi zina ta rage a gare su. Kuma ita zina wa idan ta yawa a cikin ƙasa ko kuma idan ta yawa a cikin gari gaba ɗaya, to musiba take jawowa. Musiba kuma musiban nan in ta zo, da kai da kai zina da wanda bai yi ba, duka za ta sami kowa. Kamar faɗa Allah subhanahu wa ta'ala a wata sura yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku tsoraci fitinar da idan ta zo ba za ta samu waɗanda suka yi laifi kaɗai za ta.